A yau bidiyon mu zai mai da hankali ne akan wannan kalman shi kaɗai. Renew. Renew ko kuma renewed ko kuma renew, renewal ko kuma renewable. Renew ko kuma renewed ko kuma renewable ko kuma sorry, ko kuma renewal ko kuma renewable. Kun san abin da zai baku mamaki? Wannan kalman duka abu ɗaya ne. Salon yadda ake amfani da su ne kawai yasa suka caccanju. Shi yasa duka na rubuta su domin in mana bayanin yadda za a yi amfani da su, kuma a in faɗa mana ainihin me ma ake nufi da su da sauransu. So tunda na ce muku gaba ɗaya wannan kalman yana nufin abu ɗaya ne, to me yasa ya zamanto haka wanda ake rubuta su daban kuma yadda ake faɗan su ma kusan da bambanci? Alright. Yanzu me fasaran wannan renew ɗin ko renewal ko kuma renewable ko renewal ko renewable? So a Hausance ko kuma da Turanci, renew ɗin nan da kuke ganin su duka abu ɗaya ne, kuma da Turanci yana nufin an act of making something ko kuma an act of extending something, duration of something. Kun gane? An act of extending duration of something ko kuma restarting or restoring a validity of something. Abin da yake nufi shine yanayi, ko kuma a Hausa ana kiran shi sabuntawa. Kaman abu ne wanda yau da gobe ka saba yi, kamar yanzu datan ka na MTN, za ku ji an ce yana auto renew, auto renew. Wato yana sabanta maka wannan datan kan da kake yawan yi. Saboda kana yin, misali kana yin data kullum ne, kullum daily kenan ko na MTN. So renew ɗin yana nufin auto renew yana nufin da kanshi kawai yake, misali kawai yanzu kaman gobe yana kaiwa ko in ya ga kuɗi a ciki zai sabanta maka abu. Ko ba haka ba? So sabantawa da Hausa yana nufin shi renew ko renewed ko kuma renewal ko kuma renewable. Amma a Turanci ba wai din kawai ka san cewa an ce sabantawa yana nufin renew ko renewal. To ya za ka yi amfani da shi? Din akwai inda ka je ka faɗa renew za ka ga ba daidai kai ba. Akwai inda ka faɗa renewal ba ga ba daidai kai ba. Kowanne da context ɗin da ya kamata a ce an yi amfani da shi. Yasa na yi bayani nan. In a nutshell, wannan renew ɗin in general, renew ma kawai action ne. So yakan iya zama action, yakan iya zama noun, yakan iya zama adjectives. Kun gane? Yakan iya zama past tense. So a nan na ɗauko mana shi wannan renew ɗin na farko wanda shine ainihin kalma. Dukka sauran kuka lura za ku gan shi, za ku ga wannan a ciki. Za ku gan shi, za ku gan shi zuwa nan. Za ku gan shi. So in kuka lura ga ainihin uwan kalman, ainihin kalman shine wannan. Duka sauran an ɗan ƙaƙƙara musu wani abu ne sai ya zama wani abu daban ko? Good. Ainihi is an action word, wato shi verb ne, aiki ne. So wannan renew ɗin yana nufin shine ainihin aikin. Yana nufin process of extending. Kun gane? A process of shine gundarin maganar da na fara bayani akai. Wato process of extending duration of something. Kun gane? Sabunta wani abu wanda ka saba yi ko kuma in ce restoring validity of something. Ko kuma kana so ka ƙara tsawaita abu, sabunta tsawaita abun da kake yi kullum. Ko irin Arewa 24 da aka samu ko DSTV da kuke using da aka samu ana sabunta abun ai ko ba aka subscription. Good. So renewing, sabunta abun shine wannan kalman gundarin maganan kenan. Shine yake ɗaukan ainihin fasaran abubuwan gaba ɗaya. So ya zan yi amfani da wannan renew ɗin? Misali kawai zan iya ɗaukan kawai normal in ce I need to renew my MTN data.
Zan iya cewa I need to renew my MTN data subscription, ko kuma data kawai. Data sub, bari sa sub, kun san subscription. So I need to renew my MTN data subscription. Ya kamata na sabanta subscription na MTN data na. Kun gane ko? So a nan kun gani renew yana nufin direct kawai sabontawa ɗin ne, kuma duk inda ka faɗa ka yi daidai. I need to renew my MTN data. Kun gane ko? Yana nufin sabon, ya kamata in sabanta a MTN data maybe, ko kuma subscription na solar ne ko wani abu. I need to renew my solar power generator. I need to renew my school fees. Sauransu dai, kun gane ko? So wannan abun shine inda zaka amfani gundarin action ne, aiki ne ko? Good. To kaga bara ka ce I need to renewed. Wannan da ya zo, bambancin wannan da wannan kawai shine wannan past tense ne. Kun gane? Wannan past tense. Wato kun san kalman aiki ko verb a turance yakan iya zama abin da ya faru yanzu, ko kuma abin da ke kan faruwa, ko kuma abin da ya riga ya faru. So wannan renew din ana ƙara mishi yawanci ed a ƙarshe, is a verb da ake ƙara mishi abin da ya riga ya faru. So let's assume na riga na yi subscription din. So bari iya cewa yanzu kamar nan bari ce I need to, sai sa renewed, sai sa wannan a matsayin my MTN data, bari work ba, saboda already wannan I need to ban yi ba kenan, zan yi. Kun gane? So a lokacin da na riga na yi, baran ce I need to renew my MTN data subscription ba, sai dai ce I have renewed. I have, in cire wannan. So I have renewed, ed za a ƙara kawai. Ku yi haƙuri, abun ba ya fita da kyau, ni ma yau ban san me yasa ba. So I need to renewed my MTN data subscription. Or I have renewed my MTN data subscription. Kun fahimta? So wannan past tense na wannan ne, abin da ya riga ya faru za ka yi wannan. Sannan na uku muna da renewal. Renewal zai iya zama noun. Kun gane? Renewal zai iya zama noun, suna. Za ku iya cewa the renewal of my MTN subscription bring about more benefit. The renewal of my MTN subscription bring about more benefit. So you are talking about renewal. A nan subject namu da ya zama me? Da ya zama renewal. Saboda abinda muke magana akai renewal ne. Renewal na me? MTN data subscription na. Ina fata kun understanding. Da yake video ne, za ku iya dawo da shi baya domin ku fahimci abin da nake nufi. So renewal a nan yana nufin kamar ana magana akan shi shine noun, shine suna da muke amfani da shi a cikin wannan. Wanda ba su san grammar ɗin sosai ba, to yana buƙatar ku shiga makarantar mu domin su koyi sanin me bambancin grammar, me bambancin su noun da pronoun ɗin, da su suna da amfani sosai. So wannan is what is a noun kawai. Sannan renewable. Renewable shi kuma za a iya using nashi as an adjective. Adjective shi kuma ana amfani da shi ne wajen ƙara ma mutane bayani akan either noun ko pronoun. So za a iya ƙara mishi bayani more, yana giving more information ne. It modifies noun or pronouns, ko kuma with character ko kuma qualities. So wannan, let's assume in ce solar power is a renewable energy. So energy is a noun. Kun gane? So a nan kun ga renewable ɗin yana ba da more information ne akan quality of the energy source da ake da shi. So it's a renewable. Ana yana sabantawa duk lokacin da rana ya fito. Kun gane ko? So solar power is a renewable energy source. Na fata kun gane wannan example ɗin. I hope sai mu haɗu dai a wani video na gaba. Da fatan dai yanzu kun gane me renew, kun san me renewed, kun san renewal, kun san renewable. Tun abin da yasa na jero da su, da ku iya ganin su daban-daban daban Kana ganin kai ga kaman abu daban, ɗaya ne, sai dai yanayin context na sa su. So haka sai mu haɗa wani video na gaba. Thank you very much.